To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, mun fara very late yau. Muna tare da Maulana Sheikh Hafiz Modibo wanda zai ci gaba da karatunsa mai take Wahabiyanci da Wahabiya ko Wahabiyawa da Wahabiyanci. Insha Allahu halkar mu ta bakwai kenan wanda Shak zai yi. Amma yau ku yi haƙuri saboda yanayin lokaci, ba za mu buɗe layin kira ba. Tun da farko muna faɗa za mu yi minti 30 ne, abin da ya sawaka mana insha Allahu kamun Allah ya kai mu sabon sati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana Shak.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki Zaki da masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a wannan shiri wanda muka yi wa take cewa wahabiyanci da wahabiyawa da kuma kasancewansu fitina a cikin duniyar musulunci. Wannan shine taken wannan karatu namu. To alhamdulillah, kamar yadda masu bibiyan mu suka dai sani in basu manta ba, muna karanta waɗansu ne daga cikin littattafai waɗanda waɗansu magabata suka rubuta, kuma alhamdulillah wanda suka rubuta waɗannan littattafai ba 'yan ɗariƙa ba ne, ba 'yan Tijjaniya ba ne, malamai ne kuma bi ma'anar kalima, wanda duniya ta yadda malamai ne. Musamman wannan littafi a yanzu da muke karantawa, wanda babban malami wanda ya kai matsayin mufti a ƙasar Saudiya, babban shehi, ya rubuta shi, mai suna Sheikh Ahmad Ibn Zini Dahlan, wanda mun faɗa cewa mufti ne a Makka. Ka san kuma an ce mufti, to kowane malami yana ƙarƙashinsa a ƙasar da yake. To wanda ya rubuta wannan littafi mai suna Fitnatul Wahabiyya, wato fitinan wahabiyanci, kaga ba Batijani bane, ba dan Faida Shehu Ibrahim bane, sannan kuma ba wata dariƙa yake riƙe da ita ba, a'a, gaskiya ce tsogoro kawai ya gani ya fitar yake gaya wa duniya, kuma ya yi wa littafin ma suna da Fitnatul Wahabiyya, fitinan wahabiyanci. Kaga da misali mu ne yan dariƙa muka sa wa littafin suna, sai a ce mun yi ne saboda dama muna da wani abu tsakaninmu da su. To ba mu muka yi littafin ba, wanda ya yi littafin a inda ake kwaso gubar wahabiyancin a can Saudiya ɗin, to wanda ya kai mufti a wannan ƙasa shi ya yi wannan littafi. To muna cikin wannan littafi, irin yadda wahabiya ta fara kuma ta zama fitina a cikin musulunci, wanda malam ya rubuta, za mu ɗora akan abin da ya rubuta. A darasinmu na baya mun yi maganan cewa shi Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdiyu yakan ɗauko ayoyi waɗanda Allah ya saukar da su akan kafirai, wanda yake dangana wa dukkan wani mai imani in dai baya tare da irin fatawarsa, baya tare da irin fahimtarsa. Sai ya ɗauki ayan da take magana kan masu bautan gunki zalla, sai ya dangana ta akan waɗanda ba sa tare da irin fahimtarsa, komin sallarsu kuwa, komin ibadarsu, komin karatun alƙur'aninsu. To a wajen Muhammad ibn Abdul Wahhab bai wuce ya dangana musu shirka ko ya dangana musu kafirci ba. To ga misalin da shi malam ya kawo a wannan littafi, yake cewa cikin ayoyin da Muhammad ibn Abdul Wahhab yake ɗauka wanda Ubangiji ya saukar da su akan kafirai, yana danganawa waɗanda suke masu imani. Sai ya ce misali kamar ayoyin nan allati nazalat fil mushrikina ala ahli tauhidi, wato sai ya ɗauko ayoyi wanda ta sauka akan mushrikai yana danganawa ma'abota tauhidi, ma'ana kaɗai ta Allah. Sai ya ce ka ƙaulihi ta'ala, kaman faɗin Allah ta'ala, wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ne ke tambaya, wai wa man adallu, wane ne ya kai ɓatacce kamar wannan, mimman yad'u min dunillahi, wanda yake bautawa wani Allah, wanda yake kiran wani koma bayan Allah, wanda ake kiran nan man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah, wanda ake kiran ake bautawa din ba za su amsa wa mai bauta musu ba har tashin alkiyama, inji Allah. Wa hum an du'aihim ghafilun, idan sun zo suna kiran su suna bauta musu, inji Allah. To waɗannan gumaka ma ba su san suna bauta musu ba. Da irin kuma ayoyin wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, yake cewa ayar da Allah yake cewa kar ku ambaci wani Allah ko kuma kar ku bauta wa wani koma bayan Allah abunda ma la yanfa'uka wala yadurruka, abunda ba zai amfane ka ba, ba zai cutar da kai ba. Kamar faɗin Allah ta'ala, walladhina yad'una man la yastajibu lahum ila yawmil qiyamah. Su waɗannan kafirai waɗanda suke kira suna bauta musu ba za su iya amsa musu ba har zuwa tashin alƙiyama. Yace wa amsalu hadhihi al-ayati fil qur'ani kathiratun. Yace misalai na irin waɗannan ayoyi a cikin alƙur'ani suna da yawa. To amma duk waɗannan ayoyi da Allah ya saukar wa kafirai masu bautan gunki fa, wanda mun sani bisa adalci irin na Ubangiji subhanahu wata'ala, hatta waɗanda ba su yadda da Allah ba, in dai ba sa bauta wa gunki, Allah baya dangana musu irin wannan ayoyi. Misali Ahlul kitabi, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, ai ya tarar da Yahudawa, su kuma Ahlul kitabi ne. To Allah idan ya tashi kiran Ahlul kitabi, sarki zaki, saboda adalci irin na Allah da kuma karantar da musulmi yadda ya kamata su bi usulubi wajen da'awa, baya kiran Ahlul kitabi da mushrikai, yakan kira su ne da sunan su Ahlul kitabi. Sai ka ji yana cewa ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. Ya Ahlul kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghuna iwajan. Ya Ahlul kitabi lima takfuruna bi ayati Allah. Allah ya dubi wanda suke da littafi, tunda ba sa bauta wa gunki, su ba su yadda da annabi ba ne. Su Yahudawa matsalansu ba su yadda da annabi ba, amma cewa Allah sun yadda da Allah amma ba su yadda da manzo Allah ba. To amma tunda sun yadda da Allah, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke kiransu da sunan su ya kuma abota littafi. Idan an ce ma abota littafi, yana nuna ma cewa masu addini ne, masu ilimi ne. To don adalci irin na Allah, Allah da ya yi mu fa yake mana wannan adalci. Amma Muhammad bin Abdul Wahab, wanda bai da hannu akan kowa, bawa ne su kaman sauran bayi, amma ya ɗauko ayoyin da aka saukarwa masu bautan gumaka mutanen Makka, mushrikan Makka a lokacin, wanda mun sani cewa a lokacin ana bautan gumaka a ɗakin Ka'aba, za ka samu akwai gumaka 360. A nan ne ma Ubangiji yake gaya mana cewa a fara'aitumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata ukhra, suna bautawa Lata da Uzza da Manata. A Ka'aba akwai ɗaki, akwai gumaka guda 360, sai su zo suna bauta musu. To fa da su Allah yake magana. Amma mutanen Yahudawa wanda annabi ya tarar a Madina, Allah yakan kira su ne da ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi. Amma saboda rashin adalci da kuma fitinan wahabiyanci da fitinan Muhammad ibn Abdul Wahhab, sai ya dubi masu sallah ya ce waɗannan ayoyi da ake bautawa gunki Allah ya saukar wa masu bautan gunki, sai ya dangana wa masu imani masu sallah. Ga adalcin da Allah yake yi wa Yahudawa duk da ba su yarda da annabi ba, amma mu saboda fitina irin na Muhammad ibn Abdul Wahhab yake ɗauko ayoyin da Allah ma baya kiran wanda suka yi musu da annabi da irin waɗannan ayoyi, amma yana dangana wa masu sallah irin waɗannan ayoyi ya ce wai da mu Allah yake magana. To shine malam yake cewa irin waɗannan ayoyi suna da yawa wanda Muhammad ibn Abdul Wahhab yake juya su, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, ana juya ayoyin Alqur'ani a bar inda suke a mai da su wani waje saboda yayi daidai da ra'ayinsa. To waɗannan ayoyi dukansu suna magana ne akan masu bautan gunki. Da Allah idan da akwai adalci, in ba neman fitina ba, in ba neman ɓatanci ba, da Allah mu ‘yan ɗariƙa wa muke bautawa?
Allah.
Allah muke bautawa. Ba mu yadda, mun yadda sallolinmu guda biyar ne. Ba mu ƙara ko ɗaya ba, sarki zaki, ko mun ƙara ne?
Sam.
Ba mu ƙara ba. Mun yadda wato Makka ita ce zuwa wajen aikin hajjinmu.
Na'am.
Ba mu canza waje ba. Mun yadda Alƙur'ani nan shine namu. Mun yadda Annabi Muhammadu shine namu. Mun yadda duk mun yadda, ba mu canza komai ba. Amma sai a ɗauko ayoyi waɗanda suke magana akan ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da annabi ba, ba su yarda da Alƙur'ani ba, ba su yarda da aikin haji ba, ba su yarda da azumi ba, ba su yarda da zakka ba, wai sai a ɗauko su a dangana su da mu a ce wai mu Allah yake magana. Kaga nan na farko an yi wa Allah ƙarya. Na biyu kuma duk duniya suna kallo suna ji.
Za su gane cewa lalle masu wannan maganar maƙaryata ne. Yaya za ka dubi mai bautan Allah, mai yin salloli guda biyar, ka ce wai yana bautawa gunki? To wani gunki muke bautawa? Idan misali mutum yana ganin mun ce mu Tijjanawa ne, 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Idan an ce mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, cewa mun riƙo da ɗariƙar Tijjaniya shine bauta, to ai babu wanda zai tsira a addini in dai riƙo da jagora bauta ne. Ai Muhammad, duk wanda suke wahabiyanci sun yarda da Muhammad ibn Abdul Wahhab, kenan ya zama gunkin su. Yanzu duk fata wanda za su bayar sai ka ji sun ce ma Ibn Taymiyyah ya ce, Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce. Kuma abin da zai baka mamaki, wallahi duk abin da zaka faɗa ya ce ko Annabi ya ce, in dai ya saba da abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, ba za su yadda ba.
Albani
Ashe su ma sun zama bauta da irin wannan bautan suke magana. To sai Muhammad bin Abdul Wahhab yake juya irin waɗannan ayoyi yana dangana mana mu masu ɗariƙar Tijaniya da sauran ɗariƙu na bayin Allah sufaye. Sarki Zaki, idan an ce riƙo da jagora a cikin harkar addini shine yake sawa mutum ya zama ya bauta wani Allah, duk duniya babu wanda yake bauta wa Allah. Babu. Babu. Misali zan bayar.
Wannan hanya za
Duk musulmi, in dai wannan hanyar za a bi, to duk duniya ba mai bautawa Allah, kowa yana bautawa wani ne. Zan ba da misali ko ku, Sarki Zaki.
Na'am.
Duk duniya duk musulmi ba wanda baya karatun Alqur'ani.
Haka.
Amma idan za ka yi karatun Qur'ani sai an tambaye ka wace ruwaya za ka karanta. Sai ka ji mutum ya ce zai karanta ruwayar Warshu. Da Allah, Warshu sunan Annabi Muhammadu ne?
Sallallahu alaihi wasallam, sam ko alama.
Sunan malamin Qur'ani. Idan ka ce yanzu za ka yi karatun Qur'ani, aka ce wani irin kira'a za ka yi, sai ka ce ni kira'ar Annabi Muhammadu za ka yi, to koran ka za a yi, domin baka kama layin da za a karɓe ka ba. Sai ka kira saboda Allah ya sa shi wannan yadda Allah yake ba da, kamar yadda Ubangiji ya faɗa, wallahu ala kulli shay'in wakil. Allah yana da wakilci akan komai. To Qur'ani, Allah ya wakilta malaman Qur'ani irin su Imamu Hafs, irin su Qalun, irin su Qunbul, irin su Susi, irin su Ibn Kasir, irin Ibn Zakwan, duk waɗannan malaman Qur'ani ne. Idan za ka yi karatu, dole sai ka yarda cewa za ka yi koyi da ɗaya daga cikin waɗannan. Da Allah, idan mutum ya ce ya yi karatun Qur'anin Warshu, da Allah Sarki Zaki, ya zama bautawa Warshu yake ko kuma karatun Warshu yake yi wa?
A yana karatun Warshu ne dai, ba bautawa.
To kaga Qur'ani ma kenan ba zai tsira ba yanzu, tunda mun haɗa Qur'ani da sunan wani. In dai haɗa sunan ɗariƙar mu da Shehu Tijjani ne ya ɓata Tijjaniya. To duk mai yin karatun Qur'ani yanzu karatun Qur'ani sai ya ɓaci. Domin dole sai ya haɗa da karatun wani, sai ya zo haɗa da sunan wani.
Na'am.
Sannan muna yin mazhabobi, ko a ce ma Malikiya, ko Shafi'iyya, ko Hanafiya, ko Hanbaliya, ko Zahiriya, ko Ahmadiyya, duk ga sunan dai ana yi. Idan mutum ya ce yana mazhabar Imamu Shafi'i ko Imamu Malik, yanzu kenan za mu war hukunci, idan za mu yi irin wannan hukunci, ya zama to mai bauta Imam Malik kenan. Ba haka ba ne. Idan tauhidi ne, muna da su a Imam Maturidi, muna da irin su Imam Ash'ari. Idan mutum yana tauhidi, ya zama cewa ya dangana tauhidinsa da waɗannan, ya zama ba Allah yake bautawa ba kenan.
Na'am.
To ala ayi hali, su dai rashin fahimta ne da kuma son zuciya yasa suke kawo irin waɗannan abubuwa. Amma idan mutum ya duba ko a hankali ne, mutum ya yi sallah biyar, Sarki Zaki, ka ce mar mushriki, to waye bautawa kake ce mar mushriki? Ka ko ba ilimi, mai hankali ya san ƙarya mutum yake. Azumi ya kama mutum ya yi azumi, ka ce mar mushriki, to azumi ya bari ko kuma azumi ya ƙara ya ce to 29 na Allah, 10 kuma misali na Shehu Tijjani, haka muke yi?
A sam.
Ba haka muke yi ba. Sannan ko wazifa muka zo muna yi, Sarki Zaki, abunda muke yi a wazifar mu a ciki akwai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dama wace ce kalmar tauhidin ne? Ba ita ce la ilaha illallah ba?
Sai na'am.
To idan mun zo wazifar ita muke yi. Idan ma da misali kaddara mun ce Shehu Tijjani muke bautawa, to idan mun zo wazifa muka ce la ilaha illallah, wato muna gaya wa duniya mun faɗi abu daban kuma mun ƙaryata kanmu, domin aikin mu ya nuna ba shi muke yi. To saboda haka sai Muhammad bin Abdul Wahhab ya ɗauki irin wannan hali, duk ayoyin da Allah ya saukar mushrikai sai ka ji yana dangana wa waɗanda suke masu imani. Shi yasa idan ka lura za ka ga dukkan wanda suke riko da wahabiyanci a yau babu musulmi a wajensu.
Babu musulmi a wurinsu sai wanda ya yarda da ra'ayi irin na Muhammad ibn Abdul Wahhab. In bai yarda da shi ba, wallahi Sarki Zaki, duk sallarsa, duk ibadarsa, duk azuminsa, wallahi ba musulmi ba ne a wurinsu. Wannan gashi muna gani, a kira malaman mu kafirai, a ce mana mushrikai, a ce mana yan bid'a. Wannan abun da suka gada ne daga wajen malamin su Muhammad bin Abdul Wahhab, ba abun mamaki ba ne. To bayan malam ya kawo waɗannan misalai, mu dai Allah muke bautawa, kuma duniya ta shaida Allah muke bautawa. Sarki Zaki, in ba Allah muke bautawa ba, ai ba za a ba mu biza mu je aikin haji ba, ba za a ba mu biza mu je aikin umra ba. Tunda na sani har yau ɗin nan, Sarki Zaki, Makka da Madina a rubuce ma idan ka je zaka gani ba a yadda kafin ya shiga ba, a rubuce.
Shai, ka bar na tuna.
Na?
Ka bar na tuna, jiya ne ko shekaran jiya muka yi, shekaran jiya ne muka yi karatu. Shi aka sa aka saka bidiyon Malam Aminu Daurawa da yake cewa aka yi masa tambaya kan Salatul Fati.
Na.
Ya ce wai a ma'anansa ba ma'anan Salatul Fati tana da kyau sosai. Amma shi ma amma matsalan ne cewa da aka yi inda aka karbo wannan Salatul Fati, yadda aka samo ta, shine matsala. Shine wani malami ya kira ni daga Italy. Yake cewa don Allah isar da sako zuwa ga Malam Aminu Daurawa. In dai nansa tana da kyau, cewa da aka yi inda aka karbo ta, to yayi haƙuri shi a zuciyarsa, a hankalinsa, ya manta da inda aka karbo, ya karanta amma ya manta ba da shi, amma ya manta da inda aka karbo. In dai Amma tun da ma'anansa To ire-iren abun da kake faɗan kenan, shi ga an danganta ma wasu ababen da wala Allah ba haka ba ne.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Sosai. Wato mafi yawa, Sarki Zaki, wallahi duk ba wahabiyan da yake wahabiyancinsa don neman gaskiya, wallahi yana gane cewa ɗariƙan nan akan gaskiya take tafiya.
Na'am.
Inda matsalar take kawai, jahilan cikinsu waɗanda aka ɗora su akan ra'ayi su ne ba su gane me ake ciki ba. Amma misali, Sarki Zaki, a baya a da, wace irin rigima ce ba a yi da su ba akan rubutun sha? Wace irin rigima ce ba a yi da su ba akan ɗaura laya? Amma yanzu da misali wanda suke neman gaskiya a cikinsu suka bayyana, suka gane, ba sun dawo sun ce lalle da rubutun sha da yin laya duk gaskiya ba ne? Amma har yanzu da nake ma magana, Sarki Zaki, akwai wanda har yanzu bai yarda rubutun sha gaskiya ba ne, bai yarda laya gaskiya ba ne, duk da cewa malamansa ma wahabiyawan sun yarda a sha rubutun sha. Yanzu misali zan bayar, Sarki Zaki, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda duk wani mai jin izala a Najeriya da ya yarda da shi ya sallama mara. Idan ka dubi tafsirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ƙarshen Suratul Ahqaf, inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa sa'atan min nahar bala fa hal yuhlaku illa al-qawmul fasiqun. Wannan ƙarƙashin wannan ayan, in dai mutum ya rubi tafsirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Raddul Azhan, zai ga ya rubuta wannan ayar da ayan ƙarshen Suratul Nazi'ati, ka annahum yawma yarawna lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, da waɗansu wato sunayen Allah, bismillahil azimil halimi rabbul arshil karim zuwa ƙarshe, wanda Abdullahi ibn Abbas ya bayar, yake cewa duk macen da take naƙuda, idan an rubuta mata waɗannan ayoyi da waɗannan sunaye na Allah, in aka bata ta sha, to za ta aihu cikin sauƙi. Sheikh Abubakar Mahmud sai ya kawo a cikin tafsirinsa, ya ce idan mace tana naƙuda a rubuta a bata ta sha. Kaga ya yi ta hana shan rubutun sha.
Sosai.
To masu neman ƙwarai kuwa, to masu neman gaskiya a cikinsu suna gane gaskiyar, kamar yadda Malam Aminu Daurawa yanzu ya faɗa. Ya ce Salatul Fati duk ma'anoninta gaskiya ne, ba mai jayayya da ita. Amma shi din ma ya ɗan yi kwararewa, inda aka samo ta ne suke da magana. To Sarki Zaki, misali abin da za mu ƙara gaya wa Malam Aminu Daurawa nan.
Na'am.
Da Allah, kafiri ne namiji da kafira mace.
Ai, shai, kamin ka isar da saƙon, bari mu saka bidiyo.
To.
Kamin ka isar masa da sakonsa.
Mun taɓa tattaunawa da wani akan kalmar Salatul Fati.
Na'am.
Sai karanto min ita, ya ce, "Malam, me illa a cikin nan?" Ni ma na karanta masa tunda na haddace ta. Na ce matsalar ba lafazin ba ne, abu biyu ne matsalar. Na ɗaya, da aka ce wahayinta aka yi. Na biyu, da aka ce karanta ta yafi ƙur'ani 6,000.
Wanda ya yarda da wannan, wallahi ba musulmi bane. Yanzu da haka ba lafazin ba, lafazi ka aje shi, komai kyan abu a lafazi, idan aka jona shi ga wahayi, ka ce wahayi, ya za mu karɓi wahayi bayan annabi? Idan ka buɗe ƙofar wahayi bayan annabi, to ka buɗe ƙofar annabta. In ka buɗe ƙofar annabta ko ba za ka iya rufe ta ba. Idan shi wannan ya ce an masa wahayi, ka yadda, wani ya zo ce shi ma masa wahayi, za ka ƙi yadda? In baka yadda ba, to me yasa ka yadda da wancan? Sannan Ƙur'ani shi kaɗai ne maganar Allah a duniya, kuma yadda Allah yake haka maganarsa take. Yadda ba wanda ya fi Allah, to ko ba wanda ya fi maganar Allah. Yadda ba kama ga Allah, to ba kama ga maganar Allah. Yadda Allah yake maɗaukaki, haka maganarsa take maɗaukakiya. Ƙur'ani ba za ka gane illar da aka yi a nan ba sai ka ɗauki kwanakin shekara ka saka shi akan wannan adadin 1000. In an ce 1000, to shekara 3 kenan. Idan za ka karanta Alƙur'ani kullum, sai ka shekara 3 cir za ka karanta shi sau 1000. Kaga ba za ka karanta Ƙur'ani 6,000 ba sai ka shekara nawa kana sauka kullum? Uku uku sau shida nawa? Uku sau shida, shekara 18. Shi muke kira 6334 system a Najeriya, wanda ɗalibi yake shekara 6 a firamare, 6 a sakandare, 4 a university, sai a bashi digiri. To sai ka shekara 18 kullum ka sauke Ƙur'ani izu 60, sannan wai za ka kamo wanda ya karanta Salatul Fatihi kafa ɗaya wanda ita ba ta kai sakan 10 ba. Ya za mu yadda da wannan? Ai ba zai yi ba. To kun ga inda matsalar mu take. Mu matsalar mu shine in ka kawo abin da ba Allah da manzonsa suka faɗa, ba mu yadda ba. Kuma rashin yaddan mu ba shi da wani alaka. Saboda haka wannan a taƙaice shine mu san wannan sikeli na ganin annabi. Allah ya sa mu bi annabi sau da ƙafa, aƙidarsa ta zama irin tamu, ibadarsa irin tamu, mu'amalarsa, zamantakewa. Allah kuma ya raya mu akan sunnarsa, ya kashe mu akan sunnarsa, ya rayu mu akan sunnarsa, ya aiwatar da mu wajen yada sunnarsa da kare.
To, masha Allah. Shai kadeji. To, shai kamar wurin ka saka mute. Ka ha, masha Allah.
Yawa. To, alhamdulillah, na ji bayanansa. Ka san abin da yake faruwa shine ya yarda da Salatul Fati, amma cewa idan an karanta Salatul Fati kafa ɗaya ya fi saukan Alkur'ani sau 600,000. Wato abin da yake faruwa, abu biyu ne yake faruwa. Na farko, rashin fahimtar maganan da ke cikin littattafan sufaye. Na biyu, san zuciya. Yanzu a cikin Jawahirul Ma'ani, maganan da yake ɗin nan na Salatul Fati, sarki zaki, abunda ake faɗi akan Salatul Fati da yake magana ne mai faɗi, ba shi muke yi ba. Ana magana ne akan Salatul Fati ta'adilu ne ba tafdulu ba. Akwai bambanci tsakanin ta'adilu da kuma tafdulu. Yau in an ce ta'adilu tana daidai, in an ce tafdulu kuma tafi. To abun da Shehu Tijjani ya yi magana a cikin Salatul Fati, a cikin Jawahirul Ma'ani, akwai wani littafi na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wanda ake kiransa da suna wato Allawami, littafin Shehu Ibrahim a Albuduru Sa'i kai nake ne ba, Albuduru Sa'i na Maulana Shehu Ibrahim ya yi bayani akan karatun Salatul Fatih nan da magana da take cikin Jawahirul Ma'ani dalla dalla, filla filla. Mu kira da muke wajen Wahabiyawa masu son yin magana akan Salatul Fati, su koma su dubi irin waɗannan littattafai su gane abun da ake magana, ba su ɗauko larabci kawai haka su fassara abun da ransu yake so. Abu na farko kenan. Abu na biyu da zan ɗan faɗa kaɗan a kai. Magana da ake kan Salatul Fati, abun da Shehu Tijjani yake magana radiyallahu anhu, da wani daga cikin muridai ya ji bayanin Salatul Fati a wajen Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai yake ce Shehu Tijjani, to idan haka ne Shehu Tijjani, mu bar karanta Qur'ani mana mu koma karanta Salatul Fati. Ya ce kul Ya ce ai Alƙur'ani maganan Allah, yadda Allah ya fi kowa haka kuma maganan Allah ya fi na kowa. Salatul Fati bai kawo mamana Ƙur'ani ya girmi gama shi da wani abu. To sai Shehu Tijjani ya yi bayani yake cewa inda matsala take shine duk mai karatun Alƙur'ani da yake ƙarya, yana zalunci, yana sata, yana shan giya, yana cin amana, yana karya alƙawari, in dai mutum yana karatun Ƙur'ani yana saƙon Allah, to ya sani fa Ƙur'ani tsine mara yake. Misali mutum yana ƙarya ya karanta Alƙur'ani, sai mutum ya yi su ayan da take cewa ala la'natullahi alal kazibina, Allah tsine wa maƙaryata, shi ko yana cikin maƙaryata, ko kuma azzalimi ne, ya yi so kan ayan da take cewa ala la'natullahi alal zalimina, Allah ya tsine wa masu zalunci, kuma yana zalunci. Shehu Tijjani ya ce me irin wannan karatun Alƙur'ani yana tsine wa kansa, madadin ya samu lada ya dawo yana tsine wa kansa, barin karatun Ƙur'ani ya fi mar shi kam ya karanta salati ya fi mar, saboda babu wata ka'ida akan karanta salati. To irin waɗannan maganganu ne amma suke kasa ganewa saboda san rai da rashin fahimta yasa suke kawo wannan magana. To amma dai mu koma kan maganar mu zan fara ta farko. Idan misali kamar yadda Malam Aminu Daurawa ya faɗa, Allah saka masa da alheri, cewa ya yarda da lafazin Salatul Fati, ya yarda da ita abu ne mai kyau, amma maganan wahayi da kuma maganan cewa ta fi Qur'ani sau 600,000 a nan yake da magana. To tunda ba muna magana ne akan tattaunawa akan Jawahirul Ma'ani ko kuma akan Salatul Fati ba, in dai ya yarda cewa lafazin Salatul Fati kyawawa ne, salati ne mai kyau, to ai sai ya yarda cewa salati ne mai kyau in an yi ba a yi laifi ba. Misalin da zan bayar shine, Sarki Zaki, mutum ne ya zama ba musulmi ba, matarsa ba musulma ba, sai suka yi aure suna kiristoci, sai suka haifi ɗa musulmi. Da Allah iyayen za a duba a rusa mar musuluncinsa ko kuma za a karɓi musuluncinsa a bar shi da iyaye, a bar iyaye a matsayinsu?
Za ka yi musuluncin sa bar iyaye da matsayinsu ne.
To tun da shi bai yarda da inda Salatul Fati ta fito ba, amma ya yarda tana da kyau, to ya bar ta tana da kyau din, ta ce wa mutanensa tana da kyau mana. In ya yarda kuma tana da kyau, ba yaudara yake yi ba, ba ƙarya ba ne. Wata rana in ya zo majalisinsa mu ji ya karanta Salatul Fati, inda ya yarda salatin Annabi ne da gaske. Ni ba a shiga zuciyar mutane a bincika, amma sau da yawa mutanen nan in sun fito sun faɗi magana, wani lokaci wallahi akwai tambaya a ciki, akwai tambaya. Inda gaske ne Malam Aminu Daura yake ya yarda Salatul Fati tana da kyau, wata rana idan ya zo karatunsa mu ji ya karanta Salatul Fati, in an tambaye shi ya ce a tana da kyau, inda aka karɓo ne bai gamsu da ita ba. Kamar yadda musulmi da ya fito daga tsakanin waɗanda ba musulmi ba, dole a karɓi musuluncinsa, a yadda kuma da addininsa. To wannan dai a taƙaice ana nuna mana cewa ɗariƙan mun nan da muke yi ɗariƙa ce ta gaskiya. Kuma Sarki Zaki, Salatul Fati ko da yake magana ne mai faɗi, amma dai maganganu ne wanda suke masu yawa a kanta. In mun tsaya kuma za ta ci mana lokaci. Bari mu ɗan ƙara karatun mu kaɗan, tun da dama mun yi magana akan cewa za mu ɗan taɓa karatun ne saboda yanayin mu ko?
Na'am.
Saura mana minti.
Eh.
Yawa, saura mana in mintuna kaɗan ai.
Na'am, eh.
To shine sai malam yake faɗa a cikin wannan littafi mai suna Fitnatul Wahabiyya, yake cewa wa amsalu hadhihi al-ayati fil Qur'ani kasiratun. Misalan irin waɗannan ayoyi a cikin Alqur'ani suna da yawa, wanda Muhammad ibn Abdul Wahhab yake kawo yana dangana wa yan dariƙa. A ƙarshe sai yake cewa faqala Muhammad ibn Abdul Wahhab, Muhammad ibn Abdul Wahhab yake cewa man istaghasa bin nabi sallallahu alaihi wa sallama aw bi ghairihi min al-anbiya'i wal awliya'i was salihin aw nadahu aw sa'alahu ash-shafa'ata fa innahu mislu ha'ula'i al-mushrikina wa yadkhulu fi umumi hadhihi al-ayat. Yake cewa Muhammad ibn Abdul Wahhab yake faɗi cewa duk wanda ya nemi taimako, ya nemi ɗauki daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, misali tawassuli kenan. Muhammad ibn Abdullah wannan ra'ayinsa ne, kamar yadda muka ga sauran mabiyansa a haka suke rayuwa. To duk ya ce duk wanda ya nemi istighasa, ma'ana neman ɗauki wajen annabi ko kuma wajen wani annabi daga cikin annabawa ko waliyai ko salihan bayi, ko kuma ya kira sunan annabi ko wani annabi ya nemi cetonsa, ya nemi ɗauki a wurinsa, to fa innahu mislu haula'il mushrikina. Duk wanda ya nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko na annabawa ko na waliyai ko na salihan bayi, shi ma yana nan kamar waɗannan mushrikai ne. Wa yadkhulu fi umumi hadhihi ayat, zai shiga cikin waɗannan ayoyi da ya karanta mana a baya. Sannan waja'ala ziyarata qabrin nabi sallallahu alaihi wa sallama wa ghairihi min al-anbiya'i wal awliya'i was salihin misla zalik. Yace da ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ziyarar waɗansu annabawa ko waliyai ko salihan bayi, ya ce misalinsa duk yana shiga ne ga wanda ya je ziyarar waɗannan kaburbura kamar waɗanda suke bautawa gunki ne. A nan, Sarki Zaki, da masu sauraro, magana ne akan tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma tawassuli da annabawa ko waliyai ko salihan bayi.
Na'am Sheikh.
Wato ina mamaki ƙwarai, musamman ga wahabiyawa, duk da dai mun sani Allah ya jarrabe su da san zuciya, mutumin da yake musu ko yake inkarin za a nemi taimakon manzon Allah ko wani manzon Allah. Wannan abu ba a cike yake a Alƙur'ani, Sarki Zaki. Ba ma wai hadisi ba, balle mutum ya ce maka a'a, ai hadisi ne da'ifi. To ba maganar hadisi ba ne ba, ayoyin Alƙur'ani ne suka tabbatar mana da tawassuli da ba ma annabi ba, ba ma annabawa ba, da waɗansu kayayyakin annabawa ma. Alƙur'ani misali zan bayar guda ɗaya.
Na'am.
Idan muka dubi cikin Suratul Baqara, kissar Taluta, a kissar Annabi Musa da Annabi Harun da aka kawo mana cewa wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulki an yatiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al malaika inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Cewa da aka nemi a naɗa musu annabi, sai Allah yake cewa to wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulki, alamun mulkin annabin da zan baku, inji Allah, an ya ce kuma tabutu, zai zo muku da wani akwati, inji Allah ba yake maganar nan. A cikin wannan akwati fihi sakinatun min rabbikum, akwai waɗansu abubuwa na nitsuwa a cikin wannan akwati daga Ubangijinku.
Na'am.
Sannan wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, a cikin wannan akwati akwai waɗansu ‘yan kayayyaki wanda Annabi Musa ya bari da Annabi Haruna. Waɗannan abubuwa da suka bari, an ce irin sandan Annabi Musa ne da irin allunan Attaura da waɗansu takalma da waɗansu ‘yan huluna da wasu ‘yan kayayyaki ne, abin da muke cewa tarukuce misali, irinsu ne ba a cikin wannan akwatin. Amma wannan akwatin idan suka ɗauke shi, Sarki Zaki, suka tafi da shi wajen yaƙi, suka ce Allah dan albarkacin wannan akwati ka taimake mu, to sai sun yi nasara a wannan yaƙin saboda albarkacin kayayyakin Annabi Musa da kayayyakin Annabi Haruna. Ba fa Annabi Musa ne a akwatin ba, ba Annabi Haruna ba ne ba akwatin, kayayyakin su ne ba, amma da albarkacin akwatin Allah ma sai da ya kira akwatin fihi sakinatun min rabbikum, akwai nutsuwa a cikin wannan akwati daga Ubangijinku. To don Allah, Sarki Zaki, ai tawassuli da akwatin da yake da kayayyakin Annabi Musa da Annabi Haruna alaihi salam, Allah ya ba da ɗauki da albarkacin wannan akwati. Ina tunaninka ga Annabi Musa ko Annabi Haruna? Ina tunaninka ga shugabansu kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? To ta ina mutum zai ce ba a neman albarkar annabi? In dai ni abin da nake faɗa ɗaya ne, Sarki Zaki, duk mutumin da ya ce ba a cewa albarkan annabi, to shi din ne ba shi da albarka. Shikenan. Kamar mutum ne talauci ya buge shi, bai da sisi, ya ce kai wallahi gari ya cuta, ba kuɗi a gari. Da Allah, Sarki Zaki, idan mutum ya ce ba kuɗi a gari, gaskiya ya faɗa ko ƙarya ya yi?
Ah, bai da kuɗi dai, bai da kuɗi dai, ba dai a gari.
Bai da kuɗi mana, bai da kuɗi dai. To saboda haka idan mutum ya ce ba a cewa albarkan annabi, yana gaya ma shi din ne ba shi da albarka.
Na'am.
Amma a wajen Muhammad bin Abdul Wahhab, duk wani abu da za a ce albarkan annabi ba a yi. To abin da zan rufe da ɗaya, akwai babban babban malamin wahabiyya, ana kiransa Imamu Zahabi, yana da babban littafi mai suna Siyaru A'lamin Nubala. A wannan littafin, Sarki Zaki, ya kawo kissar abun da ya faru wata rana a wani gari ana kiran sunan garin Kartanka. Sai aka yi fari na rashin ruwa, aka roƙi ruwa, aka roƙi ruwa, ba a samu ruwan sama ba. Sai wani yake ba da shawara, ya ce ina ba da shawara a je Samarkanda, akwai kabarin Imamul Bukhari, a je a yi tawassuli da Imamul Bukhari a kabarinsa, a roƙi Allah ruwa, Allah zai ba da ruwa.
Sarki ya karɓi shawara, aka je aka yi tawassuli da kabarin Imamul Bukhari, aka roƙi Allah ruwa, ba su bar wajen ba ruwa ya sako, sai da suka yi kwana 3 ba su iya dawowa garinsu ba saboda ƙarfin ruwan sama da albarkacin kabarin Imamul Bukhari.
Na'am.
Wannan fa Imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyaru A'lamin Nubala. An je kabarin Imamul Bukhari an roƙi Allah ruwa, Allah ya ba da ruwa, sai da aka yi sati kai. Sati aka yi ana ruwa tsakanin Kartanka da Samarkanda kilomita 3 ne, amma sai da suka yi sati ba su iya dawowa garinsu ba saboda ƙarfin ruwan sama. Sun je sun yi tawassuli da kabarin Imamul Bukhari, Allah ya ba su ruwa. Kuma wanda ya kawo wannan kissar yana cikin manya-manyan malaman Wahabiya mai suna Imamu Zahabi mai littafi Siyaru A'lamin Nubala ya kawo wannan kissar. To don Allah wanda ya ce ba tawassuli da annabi, ai shi ya makara. To saboda haka Muhammad bin Abdul Wahhab wannan shine ra'ayinsa, ba a tawassuli da annabi ballantana ma wani annabi.
Sosai.
To wannan ya ce duk wanda ya je ya tawassuli da annabi ko ya ziyarci kabarin annabi ko wani daga cikin annabawa ko daga cikin waliyai, to ya zama mushriki wanda yake bautan gunki, wanda dama wannan sun saba gaya mana, amma dai mu ba mushrikai ba ne, mu masu bautawa Allah ne. Saboda haka wannan kaɗan kenan daga cikin abin da za mu karanta a yau. Insha Allah za mu ɗora a cikin wannan littafi a rana ya ce idan Allah ya kai mu ranar Litinin insha Allah. Kira da kuma jawo hankali da za mu yi wajen waɗanda suke dangana wa masu imani shirka su yi a hankali. Ƙarshen ta aje lahiran nan fa mutum ya kasa gane inda ya sa kansa, wanda yake gani mushirkan nan su samu tsira shi ya tsaya ya makale. Dalili, duk sanda ka ɓata ma wani suna, mutum yana sallah yanzu misali sarki zaki, Allah mun gode wa Allah, alhamdulillah sarki zaki, Allah ya yi mana baiwan Qur'ani, ba alfahari muke yi ba, godiyan Allah ne, tahaddusun bi ni'matillahi.
Na'am.
Maulana Shehu Tijjani Allah ya kara masa yadda, shekaransa 7 ya haddace Alqur'ani sarki zaki.
Na'am.
Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, mahaifinsa mahaddacin Alqur'ani ne, kakansa mahaddacin Alqur'ani ne, shi mahaddacin Alqur'ani ne, ƴaƴansa sama da 70 mahaddacin Alqur'ani ne, almajiransa duk inda ka je mahaddata Alqur'ani ne. Dan Allah sarki zaki, Allah ya rasa inda zai ɗauki Qur'ani ya cusa sai cikin mushrikai?
Akwai mama.
Sai cikin mushrikai? Abin da mamaki a sarki. Allah ya ɗauki Qur'anin nan mai tsarki wanda yana cewa la yamassuhu illa al-mudahharuna, ba mai taɓa wannan Alqur'ani sai mai tsarki, amma Allah ya ɗauki Qur'ani ya cusa a cikin mu muna mushrikai, anya ko wannan abun hankali zai kama?
Akwai magana.
To saboda haka alhamdulillah mu dai mun san matsayin mu, mu dai masu yawan la ilaha illallah ne. Shaidan da aka mana ma yan la ilaha illallah ake ce mana. Na sha ba da misali sarki zaki don ka gane mu la ilaha illallah ita ce gatan mu. Da za ka je wani gari cikin garuruwan mu, baka taɓa zuwa garin ba, ba ka da masauki, ka tare mai wanda yake kabu kabu ko na mashin ko na taxi ko na keke napep ko na wani bas hakan nan, ka ce da Allah ina so kai ni masallacin yan la'ila. Dan Allah sarki zaki wani masallaci da kai ka? Wallahi masallacin yan ɗariƙa, yan ɗariƙan ma na Tijjaniya. To ka ji wani gata, mu an mana shaidan yan la ilaha illallah. In ka inda ka ce a kai ka masallacin yan la ila, yanzu ba yan mamanmu yan babanmu ba ne, a'a mu yan la ilaha illallah. To wai yau dan la ilaha illallah ake cewa mushriki, to ya zai zama musulmi? Yanzu wanda ya ce mana mushriki, idan mun ce mana mun ji nasiharsa muna so za mu musulunta, gaya mana kalmar da za mu shiga musulunci. Karshe da ya ce mana la ilaha illallah, sai mu ce masa haba malam, 300 muke yi kullum ba mu zama musulmi ba, sai ƙwaya ɗayan da zaka gaya mana ita za ta bi da mu musulmi. Sai ya kamata mutane su bar abun da ke gaban su, su yi abun da ke gaban su, su bar abun da ke gaban waɗansu, su yi abun da suka fahimta. Muna fata Allah taimake mu, Allah ya tabbatar da mu akan digadigan gaskiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To za mu tsaya nan insha Allah, Allah ƙara mana lafiya.
Amin. Jama'a ku ya ku yau ba za mu ɗauki kira ba saboda yanayin lokaci kamar kana farko.
Na gaskiya ne.
Shi yasa Sheikh zai mana addu'a in Allah ya da sabon Allah za mu buɗe layi.
To alhamdulillah.
To Sheikh.
To Allah ƙara lafiya da Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara taraki, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Amin Sheikh. Sallallahu
Lafiya Allah ba mu zama lafiya, dukkan damuwoyi da ake fama da su Allah ɗauke mana, marasa lafiyar mu na gida Allah ba su lafiya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi azim.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode,